الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح لله ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر والتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله muna gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kama wannan yammaci na ranar Laraba. Yau muna 19 ga watan Ramadan, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1443 bayan hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wacce ta yi daidai da 20 ga watan April miladiya 2022. Al'ummar musulmai, kamar yadda muke tunatar da su a irin wannan rana ta 20 ga watan April, rana ce wadda a shekara ta shamsiya wacce aka haifi manzan Allah. Yau ranar haihuwar Annabi Muhammadu a shekara ta shamsiya, an haife shi a ranar 20 ga watan April sallallahu ta'ala alaihi wasallama. A Bad bin Sidin yana cewa a karim ahalan biyomi sara, ahalan biyomi sara 20 wastanara liman hawal fakhara wa gufuratan min manzali. Ma dallalale da ranar da ta zama 20 ga wata, ahalan biyomi sara 20 wastanara, wato ranar 20 kuma ta haske, liman hawal fakhara, ga wanda ya tattaro dukkanin matsayai, wa gufratan min manzali. Kuma a cikin tauraron da aka haifi manzo Allah, an haife shi ne a tauraron gufra. Ko ahalan bi yawmin nisan, ahalan bi shahr nisan, maulid khairi insan, qudwatu ahlil isan wal kamil mukammali. Ko akrim bi shahr al ajami ibrila shahr al ƙarami, akrim bi ardil hawami maulidi khair mursali. Wato ibrila, wato watan April, wato kamar April da P, to su Larabawa galibi B suke faɗa a wannan. To alayi halin dai muna murna ƙwarai da gaske, muna jaddadawa kanmu tarihi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Mai karatu ya jawo farkon sura, aya farko wacce an jawo ta ajiya, to amma ya maimaita ta saboda tabarruki. Muna cikin dai wannan babbar mu'jiza ta Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallama wadda aka saukar da ita a irin wannan wata. Kuma muna cikin wannan sura, Suratul Hadid, kamar yadda jiya muka yi kiwo a cikin ma'anarta cewa asali dai alhadid bakin ƙarfe ake nufi. To shi wannan bakin ƙarfe wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ke faɗa cikin sura, wa anzalna hadida fi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas. Mun saukar da bakin ƙarfe, akwai wato bala'o'i da yawa a cikin bakin ƙarfe, amma kuma gashi yana da amfani ga mutane. To ita hukuma bakin ƙarfe da shi take aiki, kuma bakin karfen nan da shi ake kwakulo ma'adanai. Sannan idan ka duba alhadid din da wa bihi yuqamul hudud, da shi ne ake tsayar da haddoji, da bakin karfen ake tsayar da haddoji wajen takobi ko wuƙaƙe Kuma idan an kalli hadd, kamar yadda muka faɗa a jiya, abin da yake asalin kaifi ana kiransa haddun, wato abu mai kaifi ana kiransa haddun, kaman wasawa, abin da aka wasa shi to ana kiransa haddun. Mun kawo hadisi jiya inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a ƙarshen hadisin da yana cewa wal hidda ahadukum shafaratuhu, abin nema wal hidda din wato wasawa ko kaifafawa. To kuma a cikin hakan dai hatta wasawar akwai yanda ake samun kaifin ƙwaƙwalwa, wato ƙwaƙwalwa ta wasasa, wato ta kaifafa, ta samu istidraki. Falantu shabatal mutadina wa dalama uhaddidu alhan li idraki maqasidi. To a cikin suratul hadidin nan dai akwai cajin ƙwaƙwalwa din, yawa akwai cajin ƙwaƙwalwa domin ta zo da maganar tauhidi ƙwarai da gaske. Kuma akwai kamar balarabe mai daɗin murya, balarabe mai daɗin murya a al'adarsu idan suna kora raƙuma, idan suna so raƙumi ya sauri ya tafiya, to ana samun mai iya waƙe da baitoci ya dinga yin waƙe, muryarsa tana zabarar da raƙuma, shine alhadi mai ha'un kenan, shine ta yana cewa ƙa'idin wahadi ila ɗariƙi lamsali. Sannan a ita wannan sura tunda an ce ta baƙin ƙarfe ce, da baƙin ƙarfe ake ƙira, shi kansa ƙarfen ana ƙira da shi, bayan an ƙera shi, shi ma kuma ana yin ƙira da shi. Sai muka ce to a cikin wannan sura akwai ƙira ta zahiri, akwai kuma ƙira ta haƙiƙa, domin ta zo da huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin ita wannan sura. To kaga akwai magana ƙira kenan a ciki, wanda ɗan adam ya san ubangijinsa ƙwarai da gaske, sai ya zamana ya watsake ya yi kallo da ido biyu. Mai jan baki ya karanta bayan ya yi bismillah, ya maimaita ayat jiya cewa abin da yake sammai da ƙasai ya yi tasbihi ga Allah. An yi ta galibi ne da ma saboda akasarin maɗin ta fi yawa fiye da man. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala shine mabuwayi, wa huwa al-aziz, wato mabuwayi ne al-hakim, gwani. Idan aka ɗauka mabuwayi al-azizu ne kuma al-hakimu, kamar yaya? Shi al-azizu ne abin da ya so yake yi, domin la yus'alu amma yaf'al, ba a tambayar sa abin da yake aikatawa. Ko misaluna, bari dai su halittu su ne ababen tambaya. Amma tare da haka cikin hikimarsa sai ya kirawo halitta ya ce su bi Allah. A cikin hikima kenan, bisaɗil hikima ce take cewa ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum. Bisaɗil hikima ce za ta sa mala'iku su tambayi ‘yan wuta, ma salakakum fi saqar, me ya shigar da ku cikin wuta? Da hikima aka tambaye su, amma mashi'a tuntuni ta kaddara ‘yan wuta ne, amma bisaɗil hikimati sai a ji suna ba da amsa, lam naku minal musallin wa lam naku nutimul miskin. Duk wannan bisaɗil hikima ce. To al'azizu ne amma kuma alhakimu fi sun'ihi, a cikin aikinsa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
له ملك السماوات والأرض يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير.
Lahu mulku samawati, mulkin sammai, wal ardi, da mulkin ƙasai. Shi alqur'ani yana kawo jam'in sammai as-samawat, ba ainihin as-sama'u ba, yana kawo jam'in sammai. Ko da yake akwai mufradin sama din, kamar irin wasu sama'i zatul hubuk, ko irin wasu sama'i wa tariq, ko wasu sama'i zatul buruj da makamantan wannan. Amma babu jam'in kasai gaba ɗaya a cikin alkur'ani. Babu wal araduna ko wal arabi, babu wannan. Sai dai Allah ya ce wa minal ardi mislahunna, ya halicci sammai bakwai, sai ya ce wa minal ardi mislahunna, da kuma ƙasa misalin yanda aka yi sama, kaga bakwai kenan.
To nan aka gano su ma ƙasai ɗin guda bakwai ne. To mulkin sammai ɗin da ƙasai, shi za masu tafsiri kullum in sun zo za ce mamallakin sammai, sai su ce da ƙasai, ba za ce ƙasa ba, saboda an riga an gaya musu misalhunna ne. To mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah, shine lahu mulku samawati wal ardi. Mulkin sammai da ƙasai ya tabbata ga Allah. Yuhyi wa yumitu, shi yake rayawa kuma shi yake kashewa. Wannan kalmomin yuhyi wa yumitu suna magana ne da harshen haƙiƙa ƙwarai da gaske, domin shari'a za ta magana cewa wa katabna alaihim fiha annan nafsa bin nafsi. Sannan hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya zo ya fassara hukuncin doka, yana cewa shi ɗan adam an haramta a zubar da jininsa. La yahillu damu mri'in muslimin illa bi ihda halafin: as-sayyibu zani, wan nafsu bin nafsi, wa tariku lidinihi al-mufariqu lil jama'a. Kamar yadda manzo Allah yake cewa jinin mutum musulmai baya halatta sai da ɗayan abubuwa guda uku: as-sayyibu zani, bazawari mazinaci, wan nafsu bin nafsi, da rai a bakacin rai, wa tariku lidini, da wanda ya radda. Waɗannan kenan. To kaga wannan aya da sai ce yuhyi wa yumitu, Allah shi yake kashewa yake rayawa, wannan haƙiƙan lamari kenan. Amma mutum ba zai kashe mutane ba ya zo ce ai shi kenan, ai Allah ne yake kashewa yake rayawa, za a ƙyale mutum ba, za a ƙyale mutum ba. Kuma idan mutum bai san fannin ba kenan, idan ɗan fashi ya kashe mutane, idan ka inkarin wannan aya aka ce Allah ne ya kashe su, sai ka ce a'a, ɗan fashi ne ya kashe su, to kenan ka yi ridda, ka ta aya kenan. Idan an tafi da hakikanin yadda ta zo, yuwai wai mitu, shi ke kashewa yake rayawa, ko wani kuma gashi ɗan fashi ne sai kashe shi. Ka yi inkari, wacce za ka yi wa inkari? Allah ne ya kashe shi ko kuma ɗan fashi ne sai kashe shi? Da wanne za ka ji? Saboda haka ga ashe wannan fanni wanda shari'a take tabbatar maka da hakikanin al'amari, kowanne sai ka san shi. A zahiri yan fashi ne sai kashe wanda sai kashe, amma a hakika Allah shine yake kaddara komai. To kaga sai an haɗa wannan huwa ala kulli shay'in, saboda sura ce ta ƙira, kamar yadda muka faɗa, ƙera tunani ya san Allah, ya sallama wa Allah, tana isti'imali da shay'un shay'un shay'un, domin dama shi sirrin sanin irfani da shay'un ake ƙerawa. Yawa, sannan da aya mai girma wadda za mu same ta a nan gaba, wadda hadisan manzon Allah suka daɗa fassara wannan aya, wadda Allah yake cewa huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin, ai ita ce makamar aiki. To wannan hadisi ne na al awwal wal akhir al zahir al batin, wanda Ibn Abi Shayba ya fitar da hadisin, Imam Muslim ya fitar da hadisin, Imam Tirmidhi da Imam Al-Baihaqi ne sun fitar da hadisin. Hadisi ne wanda sai da Fadima ta zo gurin manzo Allah tana neman taimakon yar aiki, manzo Allah ya bata addu'a ya ce ta ci gaba da yi, wato addu'a ce wadda take kawar da talauci, take wadatar da bawa. Sai annabi ya bata wannan addu'a wadda ta zo a ciki akwai al-awwalu al-akhiru az-zahiru al-batin, farko ƙarshe fili ɓoye, shine Allah. Yawa, to saboda haka sura za ta dinga, tunda magana ce ta wato haddin zihin, kai ba tunani ya san Allah, to shay'un ne, huwa ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan duk abin da ya so. Malamai suna cewa sha'ahu ala kulli shay'in sha'ahu laqadiru, duk abin da Allah ya so to Allah mai iko ne akan sa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce
هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم.
Kaga da suna sake sama shay'in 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 ko shay'un shay'un ɗin nan, saboda abin da aka dora ka akan shay'un ɗin nan, in dai baka san ma'anar shay'un ba to an baka a baya, an baka a baya. Man lam yanal ma'rifata rahmani a amaruhu ba'ad madal azmani Khalaqtu zal khalqa liya'buduni, ya'ani bi ya'buduni ya'rifuni, kamar yadda Abdullahi dan Abbas ya fassara wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna Allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwatil matin. Abdullahi dan Abbas ya fassara ya illa liya'budun ɗin nan ya'rifuni kenan. Fa alam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika, kamar yadda wata aya take fassara wannan. Saboda haka huwal awwalu, Allah ne farko, qabala kulli shay'in, kafin komai, bila bidaya, ba da farko ba kuwa. Wala akhiru, Allah ne ƙarshe, ba da kulli shay'in, bayan komai kuma ya ƙare, bayan komai ya ƙare, bila nihaya, ba tare da ƙarewa ba. Wazahiru, Allah ne fili. Al-mufassiru shi Jalalaina nan sai ce bil adillati, amma a fili yake da mazahiru da abubuwa na hujjoji. Wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Kaga shay'un ɗin nan da ya sake zuwa, yaran nan fa shay'un ne fa zai tema tasarrufi ba, zai ta kai kawo, yana cewa wa fi kulli shay'in lahu aya tadullu ala annahu wahid. Kowane abu akwai alamar da wannan abin yana nuna ma wannan abin Allah ne ya halicce shi. Saboda haka az-zahiru ne, wato az-zahiru ba tare da komai ya ɓoye shi kuma ba. Wal batinu kuma ɓoyayye ne an idrakil hawasi, daga riskar wato halittar gano abu, shine hawas. In an ce hawas, gabar da take iya gano abu, ba iyaka ido ne yake gano abu ba. A jikin abin da yake istidrakin gano abu a jikin ɗan adam, ido guda ɗaya daga ciki ne. Hanci shi ma ai yana aikinsa wajen jin ƙanshi ko kishiyar ƙanshi ɗin. Bayan nan akwai tahassus, ji ba na kunne ba. Bayan kunne yana jin nasa sauti kenan, to akwai kuma ji wanda jiki ne yake ji. Kamar kawai mutum yana bacci, aka zo aka kara masa hita mai ɗan nefa haka, kaga tun baya ji, baya ji, baya ji ko sai ya ji, kaga tahassusi kenan. To cewa baɗin ne shi ba tare da an istidrakinsa ba. To wannan kaga kullun dama kana karanta ta, Allahumma antal awwalu falaysa qablaka shay'un, wa antal akhiru falaysa ba'daka shay'un, wa antal zahiru falaysa fawqaka shay'un. Kai fili ne, ba wani abin da ya rufe ka. Wa antal batinu falaysa dunaka shay'un, kuma kai ɓoye ne, babu wani abu ƙasa da ɓuyanka kuma. Kaga diddin bididdin kenan, gashi fili gashi ɓoye. Wannan kaga diddin bididdin kenan. Shawul Islami ya ce a nan qarara tauhidahu tabaraka wa ta'ala, Allah ya daɗa tabbatar da kaɗaituwarsa shi Allah madaukakin sarki da albarka, domin ya ce huwal awwal wal akhir wal zahir wal batin. Shi wato farko ne, ƙarshe ne, fili ne, ɓoye. Mai almaujudu, shi duk wani abin da yake samamme, duk wani abin da yake samamme, imma an ya kuna awwalan, ko dai wannan abin samamme ya zama a farko yake, in dai abu ne samamme, au akhiran, ko kuma ƙarshe. Wannan abubuwa guda huɗu wato wasu matakai ne wanda in dai akwai abu, to ɗayan cikin hudun nan za a same shi, ko dai a samu abin a farko, ko a same shi a ƙarshe, ko abin ya bayyana, ko kuma abin a ɓoye yake. Shine imma an ya kuna awwalan aw akhiran aw zahiran aw batinan. To kenan la shay'u ghayra haza, babu wani abu da zaka faɗe shi in ba ɗaya daga cikin wannan kalmomi guda huɗu ba. Wa ata bi al, sai Allah ya zo da al, ya sa istigraqiyya, ba ta huwa awwalun ba, ko huwa akhirun, ko huwa zahirun, ko huwa batinun. A'a, al-awwalu, al-akhiru, al-zahiru, al-batinu, wato wannan ɗin nan dai shine dai dan ka sani. To saboda haka kenan da ya kawo huwa al-awwal wal akhir wal zahiru wa huwa bi kulli shay'in alim, shi masani ne ga dukkanin komai. To tunda shine awwalu, akhiru, zahiru, batinu, huwa kullu shay'in, shine karatun ai. Kaga dama ai waɗannan matakai Ɗayan huɗu, ko dai farko, ko dai ƙarshe, ko dai fili, ko dai ɓoye. To kuma shine farko, shine ƙarshe, shine fili, shine ɓoye. Shikenan. Na'am kenan. Ka gani shine abin da masu ƙirar yanzu sun ɗora ka kan ainihin wato uwar maƙera, kan uwar maƙera. Sai ka gane kun haɗu, tunda ya dama ya ce kullu shay'in halikun illa wajhahu. Kaga ba komai kenan. Sai a ƙarar da kai kuma a wanzar da kai kuma. Ita surar kenan dama ayal hadid ce ko? Ƙirar take yi tunda bakin ƙarfe ne a ciki. To wannan kenan. Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce
هو الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير.
To ya gaya maka al-awwal al-akhir al-zahir al-batin. An sallame ka. Me kake kuma nema? Shikenan ka samu. To kuma sai ya baka'inka kuma sai kuma a lissafa ma akwai bishiya, akwai rana, akwai sama, akwai ƙasa kuma. Kai bayan an wannan to sai ka haka haka dan sai ka je ka dawo tukuna. Dan ka je ka makale baka dawo kaga baka amfana ba. Ya kamata ka dawo kai ma ka nuna wani hanya kuma. Saboda haka sai aka dawo kuma. Huwa allazi shine wanda khalaqa samawati wal arda. Ko kuwa ya kaga sai ka gane sama da ƙasa kuma ya halicci sammai da ƙasai fi sittati ayyamin, a kwanaki shida, min ayyamin duniya, daga kwanakin duniya. Awwaluha al-ahad, farkon dai rana a mako sunan Allah take nunawa dama. Al-ahad, man huwa al-ahad? Wane ne ahadu? Allah shine ahadu. Da ranar Lahadi wa akiruha al-juma'a, ƙarshen ta ranar Juma'a, ka kwana shida kenan. Ran Asabar Allah sai ya ƙyale ta. Mun faɗa Yahudawa saboda sharri ta suka yi Allah gajiya yi. Allah ya ce a walaqad khalaqna samawati wal arda fi sittati ayyamin wa ma massana min lughub. Mun halicci sammai da ƙasai a kwanaki shida. Mu da muka tsaya ba mai Asabar ba, mai aiki Asabar ba, ba gajiya muka yi ba. Saboda haka Asabar kenan, Saturday kenan. Sun mastawa alal arshi, sannan sai daidaita daidaituwa da daidaituwa da ta dace da shi Allah din. Istiwa an yaliqu bihi, kamar yadda ake fassarawa, a daidaituwa wacce ta dace da shi. Imam Maliku ya riga ya yi magana istiwa'i ɗin nan, yake cewa shi dai istiwa'i abu ne sananne, amma yaya aka yi istiwa'i din abu ne majahuli, abu ne wanda ba a san hakikaninsa ba. Tambaya akan wannan bid'a ce. Abin da yasa Imam Malik ya ba da wannan amsa cewa istiwa'i dai abu ne sananne, yaya aka yi istiwa'i abu ne majahuli ba a san shi ba. Tambaya ku akan cewa yaya Allah ya daidaita akan al'arshi, wannan mummunar bid'a ce. Abin da ya fitar wato Al-Lalaka'i ya fitar da hadisi daga Ja'far dan Abdullah, yake cewa wata rana Imam Maliku yana zaune sai ga wani mutum ya zo, wani fitinannen mutum da ya shigo gurin Imam Maliku sai ya ce, ya kai Abu Abdullah, wai yaya istiwa'in Allah yake ne? Ina tambaya yaya istiwa'in Allah yake. To Imam Malik sai fushi ya ɗau zafi, ya ce wallahi ban taɓa ganin Imam Maliku ya ji zafi ya ji haushi irin wannan ba, har sai na ga gumi yana ƙaƙƙaho masa, gumi yana ƙaƙƙaho masa. Mutane suka yi tsit, almajiransa shi Imam Malik. To can kuma Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya sa yayewa ta sami Imam Malik. To sai Imam Malik ya ce to kaga yaya maganar istiwa'i da kake tambaya ba yadda za a hankali ya gano shi, shine al-istiwa'i ba abin da za a sani ba ne, tambaya ba hankali ba ce, imani da shi kuma wajibi ne. Tambaya akan wannan istiwa'i na Ubangiji bid'a ce.
Ina jin tsoron kai mai tambaya ka zama batacce mai batawa. Fitan min da wannan dan bid'ar daga nan. Imam Malik ya sa ko ruwan nan mai tambaya ɗin. To shine cewar yaya istiwa'i yake na Ubangiji, Allah shi ya san yanda ya istiwa'i. Ya ce ku fitan min da shi daga nan. Haka yi zuwa cikin Durrul Mansur, juz'i na 3, shafi na 473. To wannan istiwa'i kenan. Allah ya ce ya alama ya fil ardi, Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa, duk abin da wannan yanzu baƙa'i ake maka bayan an riga an yi fana'i da kai a can, to sai aka dawo da kai kuma baƙa'i a ma lissafan mazahiru, dole sai ka san su. Saboda haka mutum ya zai da wata da'awa ya ce ba komai sai abin da aka masa, kaga bai gane karatun ba, dole sai Allah ba masa kuma akwai kaza akwai kaza kuma. Ya ma yaliju fil ardi, abin da yake shiga cikin ƙasa, kullu ma yadkhulu fil ardi kal madari, kaman yanda ruwa in yazo yake shiga cikin ƙasa, wal amwat, ko kuma su matattu idan an binne su a cikin ƙasa suke. Wa ma yakhruju minha, da kuma abin da yake fita daga cikin ƙasa din ma duk Allah Tabaraka wa ta'ala yana sane, kan nabati kaman tsirrai, wal ma'adin, da kuma kayan ma'adanai. Wa ma yanzilu minas sama'i, Allah yana sanar abin da yake sauka daga sama kamar rahama, kamar azabar sama, wa ma ya arju, da abin da yake hauhawa sama ɗin, fiha cikinta shine yas'adu, kal amali saliha, kamar ayyuka na kirki sama suke yi, tunda Allah ya ce ilayya sa'adul kalimut tayyib, magana da dadda tana hauhawa zuwa ga Allah. Wal amalu salihu yarfa'uhu, amma aikin kirki Allah shi ke ɗaga shi da kansa. Wa huwa ma'akum, shi Allah yana tare da ku, aina ma kuntum, a duk inda kuke. Shi ne Shehul Islam ya ce jalalu a iyaka tafiyarsa ya ce bi ilmihi, da ilimi, shi Allah da ilimi ba wai da zatinsa ba. To kaga zalika mabalaghuhu min al-ilmi, kowa akwai iyagacinsa, akwai malamin da ya san Allah to amma a rubutu sai ya ji tsoron wato bayyana wannan abin, kuma abin mabayyani ne. Shi Allah tabaraka ta'ala cewa da ilimi, zalika mablaghuhu min al-ilmi, shi mai tafsiri din yana daga cikin falalar al'umma manzon Allah wanda Allah ya fifita ta kuntum khairu ummatin. Akwai ilimai waɗanda da yawa a magabata magabata wasu ba su da magana a kansu, ba su da magana a kansu, wasu kuma izinin maganan ne ba ta zo gare su ba. Sai kaga 'yan yanzu kuma sun samu wannan ilimin, sai 'yan yanzu samu wannan ilimin. Zalika fadlullahi. Eh, tawaitu sahabi tariqa ne, kafaitu sahabi fi tariqi ana'a, wa kullu mubil jazbi nalam muna'a, wa ashkuru rabbi laysa sirri akhiran, fa asgaru atba'i unila fana'a. Idan aka ce wasu daga cikin waɗanda suka gabata ba su tattauna akan wani ilimi ba, yau ga 'yan yanzu sun tattauna a kansa, ba yana nuna cewa na yanzu sun fi magabata daraja ba ne, ba haka ba ne. Ala sabilin misali, babban littafin nan namu shine Alƙur'ani. Kowa ya sani shekaru 50 da suka gabata ko shekara 60, mutum zai ɗauki bandarsa da adaka da komai ya yi gabas, ya shiga Maiduguri ne, ya shiga Gaidam ne, ya shiga ina ne neman Ƙur'ani, amma sai ya je ya dawo bai samu Ƙur'anin ba. Amma yanzu yaro a gaban babarsa yana ɗan shekara 6, 5 sai ya dace Ƙur'ani. Wannan ba wani abu ne ɓoye ba. Na fata bai ci wannan. Akwai makarantu na tafizul Qur'an, wasu su yan shekara 7, wasu su yan shekara 10, duk sun haddace Qur'ani. Ga wani kuma babban mutum ya je gabas ya ci kanzo, ya shiga lakka, ya shiga kiskali, ya shiga bukka, ya yi waye, amma ya wahala, ya gama girma, ya tsofe gaba ɗaya, ko hizbi 10 ba shi da ta hadda. Yau ga ƙaramin yaro ɗan shekara 7, kuma baka yi zaka ce ƙarya ba ne, gaskiya ce. Kaga abu ya fito kenan. To idan haka ne, irin waɗannan ilimai na addini kuma su ma ba za a rasa haka ba, kuma ba fin darajar na farkon aka yi ba. Kai shakundum gaba ɗaya sabon annaba a zamanin manzo Allah, ai mun sha faɗa adadin waɗanda suka haddace Alƙur'ani mutum 9 ne. Mutum 9 ne sabon manzo Allah da suka haddace Alƙur'ani. Kuma duk haddar da zaka yi, in zaka haddace su 9,000,000, baka kai daraja kuma waɗannan sabon ba. Kuma annabi ya bar sahabbai a duniya wajen 124,000 misali.
Amma mutum tara ne suka haddace Qur'ani a gaban Annabi, kuma waɗannan sauran duk haddada da zaka ba za ka yi daraja ba. To shi yasa a irin wannan lokaci Allah ya lamuncewa al'umman manzon Allah bincike na ilimin zamani da na addinin kuma. To saboda haka kaga nan idan an tafi cewa da ilimi a'a da zati huwa Allah ya ce, shi Allah ya ce wa huwa ma'akum, yana tare da ku shi Allah. A to ai ya ce ana inda zanni abdi bi wa ana, kaga magana ce ta mukhadabi da kansa, ma'ahu iza da ani ko ittaqillaha haisu ma kunta. To ala ayi halin dai wannan karatu ne wanda ya kamata a tattauna a kansa a cikin falalar da Allah ya yi wa al'umman manzan Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallama. Muna gode wa Allah da ya ba mu wato jajirtattu cikin dandake abin da ya wahala. Abu ya wahala yana raƙaitu zural irfani, raƙaitu zural irfani fil ilmi fa'iqan. Na yi ƙololuwa wajen ilimi, na yi zama zarto. Waruta awisatil ulumi wala fakhara, na dandake ilmai masu wahala ba dan alfahari ba. To a nan kaga wannan dalika fadlullahi ne. Allah ce yana tare da ku a duk inda kuke, wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai gani ne da cikin duk abin da kuke aikatawa. Allah Tabaraka wa ta'ala ya alamu kullama yadkhulu fil ard. Allah ya san abin da yake shiga cikin ƙasa, wa ma yakhruju min hada abin da yake fita, wa ma yanzilu minas samai da abin da yake sauka daga sama, wa ma ya'ruju fiha da abin da yake hawa sama, wa ma ya wato huwa al-a'malu salihah, wa ma ya'ruju fiha da abin da yake hawa sama. Menene shi? Huwa al-a'malu salihah shine wato ayyuka na gari. Jalaluddin Suyudi a nan kaga nan ma za a ƙara fito da wani kima da miza ta ilimin al'umman manzan Allah na ƙarshen zamani. Ya ce a nan tunda Allah ya ce ayyukan kirki suna hawa sama, ba yana karɓar aiki daɗaɗa, ayyuka daɗaɗa suna hawa sama, amma yana ɗaga ayyukan kirki da kansa. Sai ya ce wa sayyi'atu, ita kuma mummunan aiki, wa ma fahimtu kaifa tas'adu sayyi'a, tunda ya faɗi cewa ilayhi yas'adu kalimu tayyib. Ina fata ana bin tafsirin nan da kyau, saboda wato uhaddidu azhanam ne fa yau lai da raki makasidi, tunda ai Allah ta yi ilayhi yas'adu kalimu tayyib. An gane? Kalma mai daɗi ga Allah take hauhawa, ma'ana take hauhawa. Wal amalu salihu me ya ce? Yarfa'u. Aikin kirki Allah ne yake ɗaga shi. Sai shi Jalaluddin su ce to aiki na banza fa, shi aiki na banza ya aka yi, ina ya ɓuya? Kaga shi abin da ya magana kenan. Idan Allah ya ɗaga aikin kirki zuwa gare shi, to aiki na banza kuma ina aka kwana? Ai dai za a san inda ya ko. Yawwa, shine ya ce kaifa tas'adu sayyi'atu ila samai wa huwa yaqulu ilayya yas'adu kalimu tayyib wal amalu salih yarfa'u. Wato al-insanu idza amila amalan, mutum in ya aikata aiki na kirki, ya taqabbalahu Allah, Allah yana karɓar aikin, wa yarfa'u, ya daga shi ila samai ila sidratil muntaha inda jannatul ma'awa, zuwa ga aljannan nan ta matattara. To ina aikin kirkin yayi? Kaga shikenan fa, aikin kirki ya shiga rububi, aikin banza shiga rububi kenan. To kaga wannan amsar akwai amsar ta a cikin hadisan manzon Allah. Akwai hadisi da kullum muke karanta shi, inna Allah katabal hasanati was sayyiati summa bayyana zalika. Ko ba hadisi ba ne? Wa man hamma bi hasanatin falam ya'malha katabaha Allahu indahu hasanatan kamilatan, wa in hamma biha thumma amilaha katabaha Allahu indahu ashara hasanatin ila sab'i dhifin ila al'afin kasira. Aka hadisin ya ce ko ma'anarsa da Hausa, idan Allah ya rubuta sakamakon kyawawan ayyuka da sakamakon munana, idan mutum ya niyya zai aikin alhairi ko da bai ba, hasana guda tana gurin Allah. Idan bawa ya nufin zai aikin alhairi Yayi aikin alkhairi, hasana 10 tana gurin Allah har zuwa 700, har zuwa ninkin ba ninkin, har kai inna ma yuwaffas sabiruna ajrahum bighairi hisabi. Sannan sai manzo Allah ya ce sannan a cikin falalar Allah idan bawa ya niyya zai yi mummuna, zai yi barna, sai ya fasa, wa man ama bi sayyi'atin falam ya'malha kataba Allahu indahu hasanatan kamilatan, nan ma hasana za a rubuta. Wa in hama biha fa amilaha katabaha sayyi'atan. Kaga ya ce indahu. To shi sa a nan Imam Suyudi da yake cewa bai san inda take ba, za a sake ta ne wa sarairai ko zai tuba. Za a ba mutum awa 6, tunda ba za a ce tana gurin Allah ba. Mun yi karatu irin wannan a cikin wannan watan. Saboda haka kaga kenan kullum falalar Allah ita ce mai faɗi, ana son bawa ya shiga cikin rahama ne. Fali haza, to tunda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wal amalu salihu yarfa'uhu, aikin kirki Allah ne yake ɗaga shi. To idan Allah ya karɓi aikin bawa, yardajjen bawa, bawa in ya zama na Allah baya lissafawa Allah aiki. In bawa ya zama na Allah da gaske, to baya lissafawa Allah aiki. Maganar wani ce na yi salatin annabi 100,000 ko na yi halala 100,000 ko na yi sauka, duk wani tawa kake lissafa, ka lissafa ne saboda kada lissafi ya sha. A kasuwa kuke wannan ko kuwa da littafi na ba da kaza aji a da kana da kada a zo lissafawa a ce ai ina kaza. To wannan fa matsayi ne na bayan Allah na kololuwa. Ba laifi ba ne ka ce ka yi salatin annabi 10,000 kai ko ni, ko na yi salatin annabi 100,000 ko na yi halala, amma idan matsayin mu ya wuce nan, to ba maganar mu dinga lissafawa Allah ma mai mukai. To muna lissafawa ne dan kar a je ya ce Allah ka ban ladan hailala 10,000, 11,000 ne fa. An gane? To kaga idan ka kai matsayin da babu lissafin, to shikenan. To tunda Allah ya ce wal amalu salihu yarfa'u, wani karatu ne a nan. Shehul Islam ya ce to shi yasa su bayan Allah duk abin da suka yi na alhairi da sun gama ya wuce, ya wuce kawai. Amma in sun yi barna, laifinsu suke tunowa ko ba a yafe ba, amma na kirki abin ya wuce. In kaga ana cewa mun yi kaza, mun yi kaza, mun yi kaza, matsayin ne bai kai ka manta ba. An gane karatun? Yawa, suratul hadidi ce fa. Ai da yawa muna ta lissafawa, yau nawa muka kai, ai mun yi ayyaran, ai an shiga lailatul qadr, ai ka je sallar tahajjudi ko kaza kaza. To wai kana lissafawa Allah, bayan an je kada a ce ai sun burwa. To abin da Allah ya ce fa yanzurul insanu ila ta'ami anna sawna al-ma'a sabba thumma shaqqana al-arda shaqqa fa anbatna fiha habba wa inaban wa qadba wa zaytuna wa nakhla wa da'a gulba wa fakihatan wa abba mata'an lakum wa lana fa idza ja'at as-sakha yawma yafiru al-mar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imri'in minhum yawma sha'ani yughni. Yanzu a filin kiyama ka guje baba, ka guje babanka, kana da dama ma da zaka ce da Allah a nan gurin, Allah matsalolin nan fa ka san fa mun yi sallah mun yi azumi, ce kai sallah a ina, kai azumi a ina? Akwai ma yanda Allah yake cewa sun ma ila sha an shara shi dan adam din ko sai in Allah ya so zai tashe shi, zai tashe shi. Ko da kana ganin tashin kiyama ba za a canza ba, don Allah ya ga dama kai din ba za a taso ka ba. Eh, ko kai sallah, ko kai azumi, ko kai zakka, ko kai gaskiya, ko duk abin da ka tunda sai sun ma idan sha'a, sai in ya so, ko kuwa sai ya so. Shi tashin alkiyaman ma fa, tunda tauhidi muke ciki, Allah gafarta malam, gara a yi ta da manya manya ta kare. Da tashin alkiyama, da shiga aljanna, da shiga wuta, da komai, ba abin da yake wajibi ga Allah. Allah in ya ga dama ya ce duk ma ya fasa. To me za ka yi? Ba ya ce fa'alu lima yuridu ba? Ai akwai matakai guda biyu da Allah ya faɗa, ba abin da bawa ya isa yi akan wannan matakan. Da ya ce la yus'alu amma ya fa'alu wa hum yus'aluna. Ba a tambayar Allah abin da wato yake aikatawa. Bari dai su halittu ai su ne ababen tambaya, da kuma inda ya ɗaure halitta, fa'alun lima yuridu. Me naka?
Eh, in kai aikin da za sa ka aljanna din, ka je gata gata, ya ce kai eh kai aikin aljanna, eh kai, to na fasa. Ko aljannan ma an fasa. Ai mun sha faɗar wannan a tauhidi, ba a yi wa Allah itiradi. Ya ga dama za a yi sabon ko da yake la yaqulu bil ma'ad da faɗa ku ko kuwa, amma a tauhidi dole ka yadda da wannan, za a yi hisabin kafin aje yana ce na Fir'auna, a ce ai yana wuce, ku fito da shi, na baka firdausi. Da wani kalla Allah za ka ce Allah Fir'auna ne fa, haka za ka yi, dole ka haƙura. Amma Allah ya sama ba zai hakan ba, Fir'auna ya shiga wuta. An gane? Shine karatun da malamanmu suka fara ɗora mana a tauhidi tun daga ƙawa'idi, littafin nan da ake kallonsa ƙarami, tun daga nan aka nuna ma wa amma fi'lu kullu mumkinin aw tarkuhu faja'izun fi haqqihi ta'ala. Ko ka manta da wannan karatun? Abinda karatun yake nufi, fi'lu kullu mumkinin aw tarkuhu, aikata komai ko barin komai ja'izi ne a halarar Allah. Yawa, a gane yayi. Annabi Musa wani lokaci Allah ya masa imtihani, ya ce Musa ka nemo abin da ka bi a duniyan nan, duk abin da ka Annabi Musa ba annabi ne mursali kuma ulul azmi kuma kalimullah, amma Allah ya ce ka je kawo abin da ka bi. Annabi Musa ya dinga yawo, ya dinga yawo, ya ga me zai kawo ne abin da shi ya san ya fi shi. To daga ƙarshe dai ya dawo bai samu kuma har ya zo kan wata bola sai ga wani mushen ɗan kuikuyo, kare matacce fa, ba fa mai rai ba, ɗan ƙarami ya mutu. Sai ya lau kamar zai ɗauko ɗan mushen karen nan ya kawo gurin da Allah ya ce ya kawo. Ya ce kai Allah abin tsoro ne, ba zan ɗauko karen nan ba. Sai da ya ce Allah ban fi kowa ba, ban samu abin da na fi ba. Ya ce ai ka tsaya gurin wani mushen kare da za ka ɗauko. Ya ce eh. Biya zai ce a ai tsoro. Ya ce da to da ka kayan shi da wani mushen karen. Ba ruwan Allah, ba ruwan Allah. Saboda haka shi Allah abin da ya so yake yi. Saboda haka karatu ne a nan ƙwarai da gaske. Bayan Allah suna mantawa da ayyukansu na alkhairi, shine abin da Sheikhul Islam yake so ya kawo mana a nan. Yace da yawa muna ganin bayan Allah suna kutsawa cikin wani matsayi na tawaru'u, tawaru'u sai ya zama na kaman ba gaskiya suka faɗa ba. Mutum yana ganin yana ya dinga ganin kansa ma mai laifi. Eh, to ina za ka koma? Yana cewa bari mu kawo wani muhalli shahid ko reference akan magana bayan Allah. Yana cewa falam ya ta abdun bil jara'imi za'iran maqamaka mithli fil quruni wa fil umam, falau tahmal al ayyamu mal abdu hamilun la azlamat al arja'u biz dhanbi wad dhulam. Kaga wannan babi ne na tawazu. Yace babu wani wanda ya taba zuwa halaraka haramin ka ya Rasulullahi da zunubi niki niki iri na. To kullum ba su ake ga yana da laifi ne a gurin Allah, ba wai ka dinga ganin ai mun tara kaza a gurin Allah ba, ka dinga gano laifinka. Yace bala ta'amal al ayyamu mal abdu amilu la azlamat al arja'u bi dhanbi wa dhulam. Da a ce duniya ma za ta ɗau laifuka na da komai sai ya du. Yace fa ya rabu fa gafirli. To ya ce to bayan Allah da yawa suna kutsawa cikin tawaru kaman ba gaskiya suka faɗa ba, kuma wallahi gaskiya suka faɗa, saboda ayyukan da suka yi tuntuni Allah ya riga ya ɗauke aikin ya tafi da shi gurinsa, sun manta, sun ma manta sun yi aikin. A to ya ce biyan na kasu mahama kuntu aina kamili ko in dai na gana cika to tawaya ta same ni. Shine abin da ya kawo nan yake cewa takallamuna fi hadamin nafsi hatta yatakallamuna bil kadhibi wal kadhibu la yajuzu. Shine karatun ai. Sai su faɗa abin da yake ba gaskiya ba, ce ya ce ai ni mai laifi ne, Allah mu masu laifi ne. In kana tambaye ba Allah ka ce wane ne, kaga tawazu ce wannan. Yau wato suna faɗar wannan gashi kuma ƙarya ta haramta. To amma ba ƙarya suka yi ba, sun faɗi gaskiya ne saboda aikin yana gurin Allah tintini. Sai bawa sai ya dinga tuna laifukansa kamar ma ba shi da wani ayyuka na alkhairi. To idan ko ya tuna kamar bai yi alkhairi ba, kamar ya samu na kasu kenan. To wannan ku abin sai ya zama kamar ba shi da wani aikin alkhairi, gashi kuwa baya tuna aikin alkhairi. To wannan matsayi ne na tawazu. Wai za nazar wa lam yara shay'an min khairin amilahu yasifu nafsahu bi annahu la khaira fihi. Idan ya duba ya ga bai yi wasu ayyuka ba, sai ya dinga ma siffanta kansa kamar ba shi da wani alkhairi. Hadha tawil kadhibihim. Wannan shine fassarar da za a yi wasu bayan Allah uzuri a fitar da su daga tawili. In kaji mutum ya ce ya fi kowa laifi, a babun tawazu ne.
Bawan Allah ai ba zai ce ai ni da ganna nan na fi kowa kirki, ni da ganna nan na fi kowa yake ibada. Wane mutum kai ibadar? To shine wato an nema musu mafita. To da ya ce wa huwa ma'akum, an dawo irfani kuma. Da Allah ya ce yana tare da ku a da inda kuke, malamai suka ce bil ilmi, malaman zahiri kenan, tunda dama malaman kala biyu ne, akwai malaman zahiri, akwai malaman baɗini. Malamai na zahiri sun ce da ilimi, Allah da ilimi yake tare da bayi. Su ko arifai me amsa su? Su arifai suka ce a'a, wannan karatu ne na bayan baya. Alma'iyyatu bizzati, ana haɗa ne. Huwa alladhi fis sama'i ilahun wa fil ardi ilah. Ina ya ce maka ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum? Ina inda ya ce ma wa kunna ghaibina? Ga'ib fa abin da baya nan shine ga'ib. To shi Allah ce shi ba ga'ibi ba ne. Shehul Islami wasu hadatul anami ce wata rana na tattauna da wani mutum, da na tattauna da shi yana da awar shi arifi ne a Allah. Shi wannan mutum yana da awar ya cika asalin Allah, amma da awar kudubaniya yake, shine ma kudubin zamanin kamar yadda yake faɗa. Sai yake cewa da ni ai Shehu Tijjani ya ce ma'iyyan nan da zati ne. Kai ka da shehinka ya ce ma'iyya da zati ne ba da ilimi ba. An gane karatun? Cewa kana tare da Allah a kowane yanayi da zati da komai. Ka yarda abin da yake faɗa? Ya ce sai na ce kware da gaske, me zai hana in yarda? Shi ne yake cewa an ta taƙulu bi ma ya ƙulu, yanzu kai ma ka yarda kenan? Qultu na'am, nace eh. Qala li, sai wannan mutum ya ce da ni la, gaskiya ba abin ba haka yake ba. Ni ya ce mu ba mu yarda ba. Kajo arfi ne yake faɗa haka kuma. A ga tun daga na yau kansa demotion ko ya dawo ƙasa. To saboda haka qultu, sai nace laysa ma'ana bi zatihi, kana ganin Allah baya tare da mu da zatinsa? Sai ya ce i. Sai nace da shi mallabi ma'ana, to wanne ne yake tare da mu? Qala asaru qudratihi, kudirarsa da Allah yake juya komai, ya ɗauke komai, ya kawar da komai, ya raya wani, ya kashe wani. Wannan shine muke tare da shi, shine wato asaru qudratihi. Shehu Salami ce ni kuma sai nace da shi al'asaru, to ai wannan asarin da kake gani a raya wato huwa kullu fi sha ɗin nan, kulle mu huwa fi sha ɗin nan, kaga an kashe wannan, an raya wannan, an daga wannan, an sauke wannan, ai wannan asaru din huwa mu'assiruha, shi yake motsa ta, shi yake motsa ta. Qala li na'am, sai ya ce i. Qultu, sai nace ka yadda shi ke motsawa? Ya ce eh. Sai nace aina zahaba, to inda shi ke motsa halitta ina ya tafi? Inda shi ke motsa ta ina yayi? Hada azaruhu, wannan aikinsa ne. Wa huwa la yantiqil, kuma bai ko ina ba fa. Yace nace da shi ana aqdiru an u'thira fi mahallin, ni yanzu ina da iko in je in ce na jujjuya wani abu da hannuna da ƙarfi na, wa alhabu, kuma in tafi, wa ataruku azari, kuma in bar wannan abun yana motsa kuma ni nake motsa shi, ina na yi? Wallahu la yantiqu, Allah baya intiqali, Allah baya intiqali. Hadihi azaruhu, wannan ayyukansa ne. Aina zahaba, ina yayi? Huwa in kana ma'ana bi ilmihi, inda ilimin mu yake, inda ilimi yake tare da mutu, ina yake? Qultu lahu, nace da wannan abokin tattaunawa tawa, ilmuhu sifatuhu, ka yadda ilimin da kace Allah yana tare da mu da ilimi, ka yadda sifar Allah ce ilimi? Qala li na'am, zai ce ƙwarai da gaske ilimi siffa ce. Qultu lahu, to sai nace da wannan abokin tattaunawa, as-sifatu la tufariqul mawsufa, in dai ilimi siffar Allah ce, to ilimi ba zai rabu da Allah ba, Allah ba zai rabu da ilimi ba. Ba da za ka ce da ilimi ne ba. Yanzu mutum idan aka ce siffa, bari mu da muku da magana. Yanzu idan aka ce mutum baki ne ko fari ne ko dogo ne ko gajere ne, da Allah da annabi ka taba ganin gajeren sa bashi? Eh, ka taba ganin bakin sa bashi? Eh, kun gane karatun? Wane ne an ce wane gajere ne, amma ga gajartar, amma ba wane shi, to kaga ba zai yi ba. Siffa ba ta rabuwa da wanda aka siffata. Ehe, La tufariqul mawsufa, as-sifatu in faraqatul mawsufa fasadat sifatu. In dai siffa ta bar abin da aka siffata, to siffar ta ɓaci. Wa fasadal mawsufu, shi kansa wanda aka siffata din bashi. In kana ma'ana bi ilmihi fa huwa ma'ana bi zatihi, in dai da ilimin sa ne to da zatinsa. Qultu lahu, nace da wannan abokin tattaunawa ta, nace kai baran ga ma wani abu. A yanzu ni na san abin da yake fararren abu ne, amma yana tare da kowa a duk inda kowa yake. Wani abu ne kuma wannan abin a zamanance ma yake alƙabatu mala. Lokacin mu ya tafi, amma dai insha Allah za mu karasa wannan tattaunawa. Shehul Islam yana so ya sanar da kai kana tare da Allah algafatu mala. Yace akwai wani abu hadisi ne amma yana tare da kowa duk inda kowa yake. Yace daƙiƙar agogo, yace ba ina nufin mu nan muna dare ba, wani gurin yanzu rana ce. Ba ina nufin mu nan muna dare a yanzu ba, wani gurin yanzu safiya ce. Yace amma daƙiƙar agogo da kake ganin ta, ita daƙiƙar agogo yanzu ƙarfe 10:23. To kaga wannan lamba uku a duk inda ɗan adam yake a duniya tana tare da shi. Kun gane karatu nan? To yaya aka yi haka? Wani hadisi yana tare da kai a duk inda kake, kuma wanda ya halicce ka baya tare da kai inda kake. Wannan minti ukun da kuke gani, idan yanzu a Saudiya ne, tsiran awa nawa ne da mu da su? Awa 2 ko? To a yanzu 12:23 a Saudiya, ka buga musu kaji. Wannan ukun da kake gani tana ko ina a yanzu. Duk inda kuke da bambanci da su da awoyi a duniya, ba bambancin sakan ɗin da kuke ciki ba ne, sakan ɗin yana tare da kowa. Ka binciki agogonan duniya. Na sa akwai 'yan boko a nan, ko ba haka ba? Abin da Shehul Islam ya ce, to ya mintocin ko sakan ɗin da ake tafi, sai dai agogon ka baya tafiya ne. Tsiranka da kowa ba a awoyi ba, ba a mintin da kake ciki ba ne, ba a sa'ar da kake ciki ba ne. Kun gane? To, Shehul Islam ya ce, to kaga wannan hadisi ne. Ya ce, kai barka ji, ba ka yi wa Allah salati ne? Ba ka yi wa Allah salati? Ya ce, ne wa Allah salati. Ya ce, to karanta tahiyya. Sai ya karanta tahiyyatullah, zakiyatullah, tayyibatu salawatullah, salamu alaika. Sai ya kawo mukadaba. Ya ce, to ai balarabe na gaskiya ba zai taɓa yin khiɗaba da wanda baya nan ba. Ashe kenan kuna tare da sayyidina Rasulullah. An gane ai. Yace balarabe na gaskiya zai yi magana da wanda baya nan. Yace ya ce to kuna tare da sayyidina Rasulullah. Hadiran, duk wani mai sallah suna tare da shi. An gane ai. To yaya kuma mahallicin Rasulullahi? Ka ce ba kwa tare. Yace kai, Shehul Islam kenan. Yace baka san hadisin nan na Imam Bukhari bane? Wanda idan bawa an binne shi a kabari, wa ake kawo mutum cikin kabari ne? Manzon Allah. To Shehu Ibrahim yace to ai in dai ka da kuma hadisi ne ingantacce a cikin Sahih Bukhari, ɗan uwa. Ga hadisin nan wanda Imam Bukhari ya kawo shi a cikin Kitabul Janaiz, babin nan na maganar mamaci yana jin ƙarar takalmin waɗanda suka binne shi. Shi mamacin an binne shi, wanda suka toma yana jin ƙarar takalma. To ana tashin mutum a kabari sai a kawo masa manzon Allah. Sai a ce me ya tsakaninka da wannan, me za ka faɗa akan wannan? To idan ya san manzon Allah sai ya ce manzon Allah ne. To Shehu Ibrahim sai ya ce to tunda hadisin nan ingantacce ne, Imam Muslim ma ya fitar da shi, kaga hujja na kaliya kenan. A ganin ka idan mutum 1000 sun mutu an yi jana'izar su a duniya, ko mutum 100,000, kowa an sa shi a kabari a daidai lokaci ɗaya, kowa annabi zai je kabarinsa ko ba zai je ba? Annabi nawa ne? To dole fa sai ka yarda da wannan kalmar mumini. Dole sai ka yarda annabi yana kabarin ka, shi za a tambaya. To ya annabi yana ko ina, Allahnsa kuma ka ce baya gurin. Eh? Kun gane? To anan za mu tsaya. Gobe sai mu ɗora, akwai karatuttuka a ƙarƙashin wannan hadisi. Domin da yawa al'umma a lamarin annabi suna shakin, Suna rawa. Wannan hadisin ya nuna cewa mumini za a tambaya ya tabbatar manzan Allah manzan Allah ne. Amma ba munafiki cabe ni ban sani ba yadda mutane suke faɗa, ni haka naji. Ko ba haka hadisin ya nuna ba? Ga hadisin nan za mu karanta shi gobe cikakkensa insha Allah. Kun gane ko? Wai idan aka tambayi munafiki sai ya ce la adri kuntu aqulu kama yaqulu nas. Malaiku ne fa da dirka dirkan gudumomi na ƙarfe su tambayi munafiki me tsakanin ka da maza, ni abin da ake faɗa. To me ake faɗa? Mu za ka gaya wannan anan? To kar ka shiga imma'a. Ɗan adam ya fita daga imma'a. Ne imma'a? Bisauce shine fassararsa da Hausa. Imma'a sunansa da Hausa bisauce. Wala Allah wasu bai san ligar nan ba. Bisauce sunansa imma'a. Kamar yaya? Kamar ruwan sama ne da ya ɗebo yayi. In aka yi ruwan sama na kwazari, da ba ganin tsimokarai a sama ko yayi suna da tasiri sai yadda ruwa faye. To kakka zama haka a cikin al'umma, ka tsaya a gaya ma girman sayyidul wujudi. Dan da yawa mutane ba da girman manzon Allah dam suke yi, amma yanzu mun gaya musu sakan ɗin agogo yana tare da su a duk inda suke. Ka je ka bincike. To ka san haƙƙin annabi, kar tare ka kabari ka ce ni wallahi yanda ake faɗa ni ma haka naji ana faɗa. Me za su zai ce la daraita ba za ka gane ba, uban ka za ka ce. Billahi za ka faɗa. Ya annabi za ka gaya wa haka? Ai gashi ne ce la daraita wala talaita summa yubrabu bi mitraqatin, sannan su makar bi mitraqa da guduma min hadidin. Amma suratul hadidi muke ta bakin ƙarfi, darbatan duka mai kyau baina udunai tsakanin kunnuwansa. Wato sun san madaka, kuma matsalar ba mutuwa za a yi ba, ba a mutuwa. Sai ya kwalla ƙara, shine fayasihu, sai ya yi ihu, sai hatan wani irin ihu ya sumauha manyalihi. Duk wanda suke halittu a duniya sai sun ji wannan ihu. Kadangare sai ya ji, kyankyaso sai ya ji, waɗanda ba sa ji mutum ne da aljan kur. A wani lokaci a makabarta za ga kawai ba gaira ba dalili tumakai sun fita a guje. Ko ba ka gana haka makabarta ne? Eh? Tumakai suna cikin kiwo a makabarta wani lokacin su fita a guje. Ka tambayi dalili? To Allah ya kiyaye. Kuma dole mu tsaya a nan. Mun ɗan zoka lokacin ma ƙwarai da gaskiya da wajen minti 3. Masu kallon mu sai ku ɗan yi abubuwa tun da lokaci aka sa. Gurguje dai lamba za a bayar kamar yadda ake baku 07036 23 27 21. Za mu yi sharhi akan wannan hadisi gobe insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullah.